Assalamu alaikum. Barkanku da shigowa cikin wannan tashar tamu mai albarka. A yau kuma ga mu a dandalin 'yan Kannywood, wato masu shirya fina-finan Hausa. A dandalin na yau, jarumar fina-finan Hausa Hajiya Momee Gombe ta ƙwace ragamar mata a masana'antar Kannywood sakamakon irin nasarorin da ta samu a harkar fim. Ga kaɗan daga cikin labarin jarumar, wanda Faruk Adam ke ɗauke da shi kamar haka.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. To, kamar yadda kuka sani, Momee Gombe ta kasance ɗaya daga cikin fitattun jarumai mata a Kannywood, inda ta samu lambobin yabo da karramawa daban-daban bisa ƙoƙarinta da jajircewarta a masana'antar. Jarumar ta fito a cikin fina-finai masu yawa waɗanda adadinsu ya kai da ruruwa. Haka kuma, Momee Gombe na da tarin masoya a kafafen sada zumunci daban-daban, ciki har da YouTube, Facebook, Instagram da TikTok, inda take da miliyoyin mabiyanta a faɗin duniya. Wannan ya nuna irin karɓuwa da tasirinta a idon al'umma. Jarumar asalin 'yar jihar Gombe ce, haifaffiyar garin Gombe, kuma ta shigo masana'antar Kannywood ne a 'yan shekarun nan da suka gabata, inda ta yi fice cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan kenan daga dandalin 'yan Kannywood a yau. Ni ne Faruk Adam, ina mika godiya tare da kira gare ku da ku ci gaba da kasancewa tare da mu a duk inda kuke a wannan tashar tamu mai albarka. Wassalamu alaikum.